أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai kallo zai gani, yau za mu gabatar da littafi wanda ya shafi wannan da'awa da muke yi. Kamar yadda muka nuna jiya, kamar bai fito ba, wannan shi ne littafi da muka rubuta mai suna Hazihi Da'awatuna. Wannan littafi ita ta ƙunsa duk wani abu da ya ƙunshi da'awarmu. Mun yi hakan ne saboda masu makirci da masu ƙarya wanda suke jingina wa da'awan. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to yanzu duk ta ƙare. Duk abin da muke da'awa a kai, muke kiran mutane a kai, yana cikin wannan littafi. Wannan littafi bugu na farko da Turanci da Larabci aka yi. Insha Allah za mu juya ya koma da Turanci da Hausa da Fulatanci da Nufanci da Iyamuranci da Yarbanci da Gwaranci da duk wata yare wanda muka sani ya shahara a wannan ƙasa. In Allah ya yarda za mu juya wannan littafi ya koma wannan yare. Shi yasa muna cigiyan waɗanda suka goge musamman a harshen Larabci, wanda kuma suke da aƙida, wanda suke ganin akwai wani yare a yankinsu wanda ya shahara wanda ba mu sani ba, da su taimaka a cikin littafin nan aka yaɗa. Akwai numban waya ta WhatsApp, sai mutum ya yi mana magana mu ga inda za mu yi insha Allah. Kowace littafi, kowane yare, ko da yare 20 muka samu, za mu buga littafin nan guda kofi 10,000 10,000, kowane yare in Allah ya yarda. Saboda haka za mu fara cigiyar masu translation wanda za su tarjama littafin zuwa da yaren da ya fi kowane shahara a kowane yanki. Mu iya yaren da muka sani a nan yankin namu kenan da suka yi ƙarfi, amma wajajen kudu da sauransu akwai wasu yarukan, da kuma nan in ka je Southern Kaduna irin su Baju da sauransu. Wannan shine na farkon Allah ya yarda. Sai abu na biyu, wannan littafi za mu ɗauki kwafin shi na Turanci da na Larabci, za mu kai shi ofishin DSS ko na ƙasa ko na jiha insha Allah. Sannan abu na biyu, za mu ɗauki wannan littafi mu kai wa duk wani malamin ƙungiya da ya shahara a wannan ƙasa. Abin da ya shafi ƙungiyar Izala ta Kaduna, Bala Lau, da kuma ƙungiyar Izala ta Jos, Sheikh Yahaya Jingir, in Allah ya yarda za mu kai musu wannan littafi ko da kanmu ko mu yi aike. Sannan abin da ya shafi gidan sarakuna, tun daga kan gidan Sarkin Sokoto da Katsina da Zazzau da Bauchi da Gombe da Yobe da Adamawa da Maiduguri, insha Allah za mu kai wannan littafi da hannunmu ko kuma mu yi aike. Saboda haka wannan shine ɗan ƙaddamarwar da muke so mu yi akan wannan littafi da abin da ya shafi wannan littafi. Sannan ‘yan uwa abokan ilimi da wasu malamai wanda yake ganin zai naƙadi akan littafin nan, ƙofa a buɗe take. Amma in ka zo kana mana naƙadi akan nahawu, ko kula ka ba za mu yi ba, saboda ba littafin nahawu muka rubuta ba. Mun rubuta littafi ce ta da'awanmu. In saƙon ya isa ka iya ganewa, to in baka gane ba ka bi mu a sannu. A wannan satin Allah ya yarda za mu karanta littafin da fassararmu da fahimtarmu. Dan ba zai yiwu kuma a sake littafin ba, kowa zai je ya ɗauka ya masa nasa fahimta. To gwara ka ji daga bakinmu insha Allah. Sannan alƙawarin za mu iya ɗauka shi ne wannan littafi za a yi karatun shi da Turanci, kuma za a yi karatun shi da Fulatanci, sannan za a yi karatun shi da Nufanci bayan an yi da Hausa. Har Yarbancin Allah ya yarda nan gaba in muka samu wasu ɗalibai wanda za su iya mana, duk za a yi insha Allah, sai da saƙon ya kai ko'ina. Saboda ƙarya da ake yi da sauransu da ake yanzu ya zo ƙarshe. Wannan shine insha Allah. Sannan za mu tura littafin wannan sati ko gobe insha Allah, jibi ko gobe za mu fara karatun shi, za mu tura PDF ɗin ya zama kowa ya mallaka. Ya zama lokacin da ake karatun kana bibiya saboda ka ji shi daga bakinmu. Kuma za mu yi ƙoƙari kaset ɗin kar ya wuce kaset biyar ko kaset uku in Allah ya yarda, inda ba zai yawa ba.
Sai abu na gaba da muke so mu magana a kai shine tsakanin Izala da Masussuka. Watan Masussuka mutum ne mai hatsari sosai, kuma mutum ne wanda yake da wayo ta ɓatar da jama'a. Masussuka ya zo ya samu wani zamani da ake ciki wanda ƙasar Amurka da sauran ƙasar Yahudawa sun yi propaganda cewa addinin Musulunci addini ce na tada hankali ko addini ce ta zub da jini. Ana cikin wannan matsala da ita Amerika da ƙasar Yahudawa suka kawo musulmai a wannan zamani, sai Masussuka ya fito da nashi da'awa. Wato mun sha faɗa cewa Masussuka fa shi abin da ya zo yaƙi da shi da ba fa hadisan ba ne. Wasu hadisai da suka tsaya wa Turawa a rai, suka tsaya wa mata 'yan duniya a rai, to shi kuma Masussuka ya so ya aiki wanda a baya Yahudawan da yawa sun yi ƙoƙari har suna cewa wai Alkur'ani ya ba mace hakkinta, wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya ɗauke musu hakkinsu, wanda sun ɗauko wannan aiki cewa wannan hadisai sai sun ga bayansu. To Masussuka ya zo a cikin wannan environment ɗin da ake ciki, na mutane suna ƙin addinin Musuluncin, mutane suna cikin tashin hankali, suna cikin tsoro, to sai ya zo baza wannan guba nashi. To abin da ya kamata a ce masu faɗa da Masussuka su yi, musamman ƙungiyar Izala, ita ce kar su shagalta wajen kai Masussuka ƙara wajen gwamnati. Wannan shirme ne kuma aiki ne na banza wanda ba zai ba su ci da suke so ba. Da kuma rashin sanin ita ƙasar mai ta ƙunsa. Ita Najeriya fa ƙasa ce da ta ce ba ƙasan addini ba. Ina ganin 'yan Izala suna mantawa ne. Suna tunanin Izala, kai gwamnatin Najeriya, ina ganin suna tunanin an gina ta akan Izala ne ko? Shi yasa suke abin da suke yi. Gwamnatin Najeriya ba gwamnatin addini ba ne, ba ta da kowace addini. Ya kamata ku san wannan. In Masussuka zai shekara 1000 yana karantarwa, gwamnati ba ta da hurumin taɓa shi, ba shi ba, duk wani wanda ya taso zai da'awarsa, gwamnati ba ta da hurumin taɓa shi. Da'awansa zai yi. A ƙasar nan akwai masu yawo suna da'awa kala-kala. Yanzu da'awan ma da ya fi kowanne ci ita ce yanzu da'awan da babu Allah, yana nan ya cika ko'ina, ba abin da za a ma mutum. To ya kamata Izala su gane wannan, cewa fa Masussuka ba abin da za a masa. Gwamnati ko America ba ta sai taɓa shi ba, tana gwamnatin Najeriya. Saboda yana da ‘yanci, kamar da ya sha nanata musu kuma ba sa ji. Yana da ‘yanci matukan ba zai tada hankali ba. To ya za a yi Masussuka a sati sai ya tafsiri sau nawa? Masussuka kullum sai ya yi karatu sau nawa? Amma kuma kullum kuna tafiya gidajen gwamnati, kuna zuwa kuna cewa a kama shi, a kama shi. Wannan sakarci ne da kuma rashin dabara. Shi yasa ya muku illan da ya muku. A'a, Masussuka yanzu karantarwa ya sa a gaba. Ku kuna da jama'a, kuna da malaman da za su sa su ma karantarwa a gaba. Ku sani fa, 'yan Najeriya fa ba fa ɗanka a ciki ba. Ɗan Najeriya ba ɗanka ba ne, kuma ko ɗanka ne a zamanin kun ga da tarbiyya ta koma. Ɗan Najeriya ba ɗanka ba ne. Ɗan Najeriya da ‘yanci ya bi kowane addini, duk malamin da ya masa bi zai yi ya ji. To me yasa shi Masussuka ya ɗauka hanya na karantarwa, na yaɗa ɓarnansa ta midiya ta ko'ina? Me yasa ku ba za ku ɗauki wannan salo kuma fiye da nashi ba? Alhalin kun fi shi ƙarfi fa. Har yanzu Masussuka bai sai tara jama'an da za ta tara ba. Har yanzu Masussuka bai sai ƙyanƙyashe malaman da za ta ƙyanƙyashe ba. To me yasa ba za ku tashi tsaye a ce kun ɗau hanyar karantarwa, ku rabu maganan gwamnati? Gwamnati ba za ta taɓa iya taɓa Masussuka ba. Babu wanda zai fito wa'azi ko yana fito da tallansa na da'awansa ka ce gwamnati ta kama shi, gwamnati ta kama shi. Ba wanda gwamnati za ta riƙe. Babu, kuna ɓata lokacin ku ne. Kuna ɓata lokacin ku ne. Sai haka ku ɗau hanyar da ya ɗauka, ku baza masallatai. Kullum kuna cewa kuna da masallatai dubu kaza ko? Yanzu ne lokacin aikin su, ba kamfen kawai za ku yi da masallatan ku ba. Kowane masallaci a sa Arba'una Hadis kawai ya isa. A ta karantar da jama'a. Tun yanzu babu wanda zai ce wai shi kaɗai zai magana 'yan Najeriya su bi shi. Babu shi. Za ku gane wannan. Nan ma ɓarnan za ta fito, haka za ku yi haƙuri. Sai haka wannan da kuskure kun riga kun yi shi. Saboda haka a daina fakewa ana zuwa wajen gwamnati, gwamnan Katsina wai ya kama Masussuka ko ya kaza ko ya kaza ko ya kaza, kuna ɓata lokacin ku ne. Har abada wannan ba zai yi ba. Har abada.
Saboda haka wannan shine, dan gaskiya abin da yake faruwa ba daɗi. Kuna nan kuna ɓata lokacin, kuna ta yawo, kuna ta hayaniya. Shi kuma wasu sukan iya tashi zai karatu kawai, ka je ka duba ga shafin, ka ga intanet da suke bi. Comment kawai ka je ka duba, ka je ga da ake yaɗa karatun. Me yasa ku ba ku ɗauki wannan matakin ba? Sai ku ɗauki wannan matakin, shine shawarar tsira a wajen ku fa. Sannan abu na gaba, taro da ake so a yi a garin Sokoto ko a ina ne, taro na haɗin kan masallata. Wannan sunan shi yafi dacewa. Ku ce haɗin kan masallata na Najeriya, to shikenan. Amma ku ce haɗin kan musulmi, musulmi ba zai ta wannan dai kansu ba zai haɗu saboda musuluncin kowa da irin tashi. Amma ku ce haɗin kan masallata, wannan ya kamata tun da wuri da kun yi shi. Kamar inda arna suke da kan nasu, alhalin mazhabansu ba ɗaya ba, fahimtansu ba ɗaya ba. A cikin arnan Najeriya yanzu akwai wanda yake bautawa Yesu da Mary da Holy Ghost. A cikin arnan Najeriya akwai wanda bai dai Yesu Allah ba ne, amma ga duk suka haɗu suka me suka fitar da wata ƙungiya ko wata tafiya dai a ƙarƙashin duk murya ɗaya. To shi ya kamata a yi a Najeriya. A zo a arewa ku yi haɗin kan masallata, ƙungiya na masallatan Najeriya. Wannan shi ne fi muku mafita, kuma in ba ku yi wani abu da wuri ba kuna cikin hatsari. Kuna cikin hatsari domin abin da ya faru kawai a wancan sati guda biyu ya ishe ku misali. Ya kamata kuma ku fitar da murya ɗaya na masallatan Najeriya gabaki ɗaya. Wanda ni a nawa bibiyan da na yi na ga wanda ya kamata a bashi wanne ya dace. Shine a ɗauko Ahmad Gumi, Sheikh Ahmad Gumi a bashi, mataimaki a ɗauko Makari a bashi. Shikenan sai a tafi a zama murya ɗaya, duk abin da za ku yi naku na duniya. Wannan ma fa dan duniyan ku ta kyau ne fa muke faɗa. Dan duniyan naku ne, ba wai dan lahira ba. To ku kanku abin zai sauƙi. Amma kullum a ta mitin ɗin shan shayi, wancan karan an yi a Kaduna an tashi babu natija. Wannan ɗin ma an ba ɗau mataki ba babu natija. Kuma haka kullum abu zai ta mai daburcewa. So haka wannan shine saƙon da muke so mu aika insha Allah. Goben Allah ya da za mu fara karatun wannan littafi insha Allah. Sannan ka manta da sanarwan, duk wani wanda yake da wata yare a yankin su wanda ya shahara wanda ba mu sani ba, wanda ba mu ambata ba, zai yi magana ta WhatsApp, sai mu ji ya za a yi a juya littafi ya koma yaren su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kashe abin da malam.